Tan 100 na dabino Saudiya ta ba mu kyauta, kyauta na azumi. Saboda kaga jama'an mu za su yi azumi, su yi addu'o'i, sannan su gode mana saboda tausayi da jin kai da muka yi musu.
Amma saurara ka ji. Kawo kuma dabinan nan ai kadara ce, ko ba haka ba? In aka sai da su za a samu abin nan, me zai hana da mu bar su su ruɓe a cikin wani warehouse ko wannan? Ai kuma mun albarkaci aljihunan ya ka gani.
Babu shakka, kasan kuma Allah yana taimako wanda ya taimaki kansa, ko ba haka bane? Saboda haka za mu iya sauke duka dabinan nan, sai mu ɗibi kamar tan 80 mu sai da su a farashi mai kyau, sai tan 20 sai a yi hotuna, ko ba haka ba?
Daɗina da kai honorable akwai kunya, ka kuwa tan 80 akan kowane tan ɗaya naira kamar 50,000, za mu tashi da naira miliyan 4 kenan wanda zai shiga aljihunan jin tausayi da kai namu. Kuma dama akwai sabon marsani da nake so in saya.
Jama'a kuma kowa zai samu rabansa, ko dabino ɗaya kowane gida guda ɗaya zai koya musu tattali.
Ya yi daidai. Akwai yaro na wanda na yawa hanya ya sami aiki a airport, kaga shikenan zan mishi magana a sai da za a yi paperwork, takardun da su ɓace.
Yawwa, kuma kaga idan muka karɓi kuɗin sai mu ba da sadaka na kaso 2% a gidan marayu, ko? Kaga wannan ya nuna cewa mu masu tausayi ne. Ragowa kuma 98% sai a yi infrastructure ko abubuwan more rayuwa. Wannan sabon gidan nawa za a gyara.
Ga wata sabon makarkashiya nan da ke tafe. A halin yanzu shugabanni na son amfani da malaman addini domin danne talakawa, kuma sak abin da ake shiryawa a halin yanzu kenan. Domin samun hujjar nuna cewa gwamnatin Tinubu da ke kan mulki na ci gaba da samun goyon baya a arewacin Najeriya.
Yanzu haka tana shirin yin wani taro wai shi Quranic Festival.
Me ake ƙoƙarin cimmawa? Za a gayyaci mahaddata Alkur'ani su 60,000 a zuba su a cikin babban filin taro na Abuja, a ɗauki hotuna da bidiyoyi. Za kuma a karɓi bayanansu domin amfani wajen yaƙin neman zaɓen Tinubu a wa'adi na biyu. Idan jama'a ba su yarda da sakamakon zaɓen 2027 ba, to za su iya nuna waɗannan hotuna da bidiyoyi na wannan taro ga turawa yammacin duniya a matsayin hujjar cewa har yanzu suna da goyon baya a arewa. To magana da muke yi, har an riga an yi taro na shirya wannan abu a otal ɗin Lake Greenfield da ke Abuja. Ƙungiyoyin da za a gayyata sun ƙunshi Izala, Balalau, Kadiriya, Karibullah, Tijjaniya, Sheikh Dahiru Bauchi. Ko yanzu haka ana taro kowane wata na malaman addinin Musulunci na arewacin Najeriya a birnin Kaduna domin su shawo hankulan jama'a su goyi bayan Tinubu a 2027.
Kuɗin mota.
Ƙananan malamai naira 200,000, manyan malamai naira 300,000. Kuma har yanzu fa da yawa daga cikin malaman nan suna korafi a bayan fage, suna cewa ba a cika musu alƙawarin da aka musu ba a lokacin yaƙin neman zaɓen Tinubu a lokacin da yake ƙoƙarin ya zama shugaban ƙasa a karo na farko. Babbar tambayar a nan ita ce, su waye Tinubu ya wakilta domin su shirya wannan taro? Gashi nan, Mele Kyari, shugaban hukumar NNPC da kuma na hannun daman Tinubu a harkar tsaro. Wannan mutumin shine ummul aba'isin ƙarin kuɗin mai tun lokacin Buhari, kuma an tabbatar akwai hannun shi a matatun mai na ƙasashen waje da ke karya mana tattalin arziki. Ko kun san me ya ce domin ya yaudari malamai akan waɗannan manufofi? Ma almajiri ne mai ilimin addini. Malamai, ga kira na gare ku. Ko kun san yadda mutuncin da yawa daga cikinku ya zube a lokacin da aka yi zanga-zanga? Ko kuma mahaddata Alkur'ani da ake ƙoƙarin yin amfani da addini a yaudare ku. Ku tuna cewa duk wanda ya wahala, wanda aka tozarta, wanda ya kwana cikin yunwa da tashin hankali, da wanda ya rasa ransa, da wanda ya samu karaya, in har waɗannan azzaluman suka ci gaba da riƙe mulki, to da alhakinku. Saboda haka tambaya ta nan ita ce, ta yaya za mu yi maganin yadda ake amfani da malaman addini da ma addini wajen goyawa shugabanni azzalumai baya, suna ci gaba da danne jama'a, suna saka jama'a cikin wahala? A rubuta mu a cikin comment section.